Da maza.
La yaya. Ya saka zuwa.
Khadija.
Ya hanya yaya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Umma fa?
Wallahi ta fita aiko ɗazun nan kawo ya gama faɗa wai kai da ya kamata ka da tuntuni ka san sha'anin bikin nan ya kusa shine ka je kai zaman ka?
Kai. Wallahi kawo yana da matsala. Sai da fa na kira shi a waya na gaya mishi cewa gurin aiki ne ba su bar ni in taho da wuri ba. Amma still sai da yazo yana faɗa.
Kai ma ya ka san kawo sai a hankali.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ah. To Shagari da ji baki bako.
Wallahi yanzu nan shigowa na kenan.
Ikon Allah.
Yanzu nan nake tambaya aka ce kin yi anguwa.
Wallahi na kai musu Hajiya Zuwaira ne minci saboda sun ce ba a kai musu ba. Shi yasa na kai musu.
Allah sarki.
Yawa. Kawun kana tambaya na cewa bai ganka ba.
Yanzu ma magana da muke kenan.
To yanzu daga ci abinci ka yi wanka sai ka je ka samu ganin shi.
To shikenan.
Sanda zuwa Umma.
Yawa.
Yaya ka ga gani nake ko? Idan kai auren nan ka tafi can da matarka ba za ka dinga zuwa kana duba mu akai-akai ba.
Saboda me yasa kika faɗa haka?
Ya saboda hankalinka zai koma kan iyalinka. Amma ka ga da za ka ji shawara ta ko da ka auro ta in ka kawo ta nan sai mu zauna tare da ita. Ka ga yaso sai ka dinga zuwa kana duba mu tare gaba ɗaya.
To banda ke Khadija, ta yaya za ki yi tunanin cewa har idan na yi aure zai sa in daina zuwa ina duba ku kamar yadda na saba? Duk duniya a yanzu babu wanda suka rage min wanda suka zama min dole da ya wuce Umma da kuma ke. Duk wani abu da na san zan yi wanda zai sa ku ji babu daɗi to ko menene shi ina iya fasa shi in haƙura. Wannan auren da zan yi, idan har auren da zan yi zai sa in mance da mahaifiyata, to na gwammaci har in mutu har abada ba tare da na yi auren ba. Babu wata mace da tafi mahaifiyata. Kuma ɗaukan Fatima da zan yi mu tafi da ita, zan ɗauke ta ne mu tafi ba wai don karan kaina ba, a'a. Alƙawari ne na riga na yi wa mahaifinta, zan ƙyale ta ta ci gaba da karatunta tunda ta riga ta soma karatun. Shi ne nake so in cika wannan alƙawarin, ɗauke ta mu tafi tare da ita.
Na ji yaya. Ɗawainiyar da kake da mu yaya, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara maka buɗi.
Khadija kenan. To amin. Ke ma kuma ya kamata a ce kin fito da miji saboda immediately.
To yaushe kenan za mu tafi?
Asibanci dai nake so mu yi saboda mu samu mu shiga da wuri mu ɗan huta kafin mu je gurin nasu.
Kaga ko dama ina so in ganka. Domin akwai wasu maganganu da nake so mu tattauna tare da kai.
Na'am, ina sauraro.
Amma za mu iya bari ko da yamma na dawo daga kasuwa.
To madalla, to ba damuwa. Zan zo ɗin in na dawo ɗin nima. Eh, insha Allah. Mutanen gidan suna ciki?
A suna nan a ciki. Kuma yanzu da zan fito ma har sun gaya min cewa ka aiko da saƙo. Kai da kake cikin ɗawainiya da hidimomi hakan nan.
Ba komai kawo, wannan ba komai ba ne ai.
To ba da. Allah ya maka albarka.
Amin da albarka annabi. Amin amin. To na gode kawai. A kaga ragi za ka mun, kaga da yawa nake so in saya.
To yanzu na 2000 za ba ko na 1500?
Ba shi 50 ya ba mu sigari.
Kai kuma daga ina sai ka ce wanda ka ban ajiyan kuɗi ka zo ba sallama babu komai kawai in saya maka sigari akan me?
Kaga Malam Shawo, ka bar shi, ni zan baka sigarin yanzu in Allah ya.
Ka dalla saurara da Allah, ban san da kai ba ne na ma magana. Da Allah ka yarka gaban ka, ba shi ya ba mu da Allah.
Ya haƙuri da Allah, ban yi niyya ba.
Ba kai niyya ba kamar ya. Ya zama dole sai ka bayar. Ba ka bayar ba?
Ba zan bayar ba. Ka ban kuɗi kawai ka zo ba sallama ba komai saboda iskanci da wulaƙanci.
Ta.